Maraba da shigowa cikin wannan shiri na Baƙon Ajinmu. Da farko dai muna so mu ji cikakken sunayenku da takaitaccen tarihin rayuwarku.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Basiru Muhammad Sanusi a Galadiman Dutse daga jihar Jigawa. Kuma ni ne shugaban majalisa na masarautar Dutse. Kuma na yi ayyuka da yawa a gwamnati da kuma inda ba gwamnati ba. A cikin abubuwa da za mu ɗan faɗa, na farko ni an haife ni shekara 85 baya, wato 1 ga watan Januwari 1940 kenan. Kuma an haife ni a garin Dutse a wata unguwa da ake cewa Garu, wani gida da ake cewa gidan Bello. Na yi makarantar elementary a lokacin a garin Dutse. Bayan na gama elementary, na tafi makarantar da ake cewa middle school a wannan lokatai 1952. Na bar middle a 1953 a Birnin Kudu. Bayan na bar makarantar middle, na tafi na yi koyarwa da ake koyarwa, wato mutum bai koyi horo ba, a wata makaranta da ake cewa Kibiya a Rano Primary School. Daga nan na dawo na tafi makarantar horon malamai ta Wudil, amma a lokacin tana nan Kano a wani wuri da ake cewa Rumfa College, na aka ba da aron gininta, a nan ake karatu. Daga nan muka gama makarantar horon malamai muka koma Wudil. Daga nan aka tura ni malam makaranta a Birnin Kudu. Yawanci manyan gwamnati da suke Birnin Kudu, har da sakataren gwamnati na yanzu da na wadda na baya da waye, duk ɗalibai na ne, har da wadda ya gwamna ma a wannan ƙaramar hukuma ni na koya mishi. Daga Birnin Kudu sai aka yi min canji na mataimakin headmaster ne, sai aka sake dawo da yau wata makaranta da ake cewa Makafin Dala a nan Kano. Nan ma ne mataimakin headmaster. Ina nan, daga nan ce kuma aka sake ɗauka ta aka bani shugaban a makarantar Ƙofar Na'isa, ita a cikin birnin Kano take. Na yi headmaster a Ƙofar Na'isa. To makarantar Ƙofar Na'isa sanda aka yi tana da matsaloli da yawa, amma alhamdulillahi ta yi nasara a lokacin, sai da ta zama ita a jihar Kano gaba ɗaya ɗaliban su suke cinye jarabawar a Common Entrance Examination da ake kira 100%. Ta zama wato duk yaron da ya gama aji in ya ɗau jarabawa ba wanda yake bai ci jarabawa ba. Na koya ɗalibai da yawa, wasu suna nan suna professors a nan a wurare daban-daban, wasu sun shiga aikin ɗan sanda, wasu soja, wasu sun shiga siyasa a irinsu. Saboda haka har a gobe ina jin daɗin waɗannan ɗalibai na da na koya a Ƙofar Na'isa, saboda ƙungiyar ɗaliban da azumin duniya nan suna min hidima ni da iyalina, saboda jin daɗi sanda na koyar da su. Waɗanda na koyar da dama da yawa ita ma Ƙofar Na'isa, akwai shugabannin 'yan sanda, akwai na sojoji, akwai manajojin kamfanoni manya-manya, akwai injiniyoyi, akwai likitoci, akwai waɗanda ma suke shugabancin jami'o'i har a halin yanzu. Ana wannan, daga nan sai gwamnatin Kano da hukumar ilimi suka yaba, sai suka mai da ni baturen makaranta mai kula da makarantun cikin birnin Kano da waje. Wato wannan ana kiran wani abin supervisory headmasters, bisa amincewar gwamnan jiha, gwamnan Kano na wannan lokaci shine Sani Bello a wannan lokaci. Bayan nan ana wannan har yau, sai na sake tafiya wani koyo na koyarwa wadda gwamnatin Ingila take shiryawa a Zaria, yadda ake koyarwa yara makaranta karatu na zamani. Bayan waɗannan har yau na yi courses da yawa da dama. Ina wannan sai aka sake canja ni a nan gwamnatin Kano, aka mai da wata ma'aikata da ake cewa establishment. Amma kafin in koma can, sai da na zama ni ne baturen makaranta na Kano gaba ɗaya mai kula da ɗaukar malaman makaranta da horonsu.
Shine wanda ake cewa education officer in charge of recruitment and staff matters, wasu kuma ce staff officer na Kano gaba ɗaya a lokacin. To mun yi ƙoƙari a lokacin ƙwarai, ilimi ya ƙasaita. Ofishinmu a lokacin muna wajen Ƙofar Nasara, jikin wani makaranta da ake cewa Shekara, a nan ma'aikatar ilimi take, wadda shugaban wata ake cewa kansila mai kula da ilimi na wannan lokaci shine Alhaji Sule Gaya, wadda ya ministan mulkin NANA kuma ya zama sarkin fadan Kano, da Alhaji Ado Yola, shi kuma shine sarkin malamai da ake cewa chief education officer, duk sun rasu, da Wada Kura wanda yake shine mataimakin babban baturen makaranta a wannan lokaci. Ana wannan har yau na zama aka kawo ƙungiya ta malaman makaranta ta Arewa. Muna cikinta muna yi, kuma daga baya muka zo muka haɗe da wata ƙungiyar malaman makaranta da ake cewa NUT ta ƙasa, wacce take da ofis a Commercial Avenue a Lagos, 19 Commercial Avenue a Lagos. Saboda ni ne sakataren farko na ƙungiyar malaman makaranta na jihar Kano. Ana wannan sai aka sake kirawo ni, aka mai da ni, aka yi min canji, aka mai da ni gidan Murtala a cikin birnin Kano. Shi ma wani ɓari ne na ma'aikatar ilimi. Saboda son ilimi na gwamnan Sani Bello na Kano, sai ya ƙago wani abu da ake cewa task force. Su task force su ne za su tabbatar kowace makaranta tana da kayan aiki, tana da malamai. Kuma aka ba ni sakatare a wurin, akwai Professor Ɗorayi, sannan shine kwamishina na kasuwanci, shi kuma shine chairman na wannan. Sai aka ɗauke ta daga ma'aikatar ilimi, aka sa ta a wajen harkar commercial, harkar kwamishinan kasuwanci. Mun yi ayyuka da yawa a lokacin, mun kawo ci gaba ilimi. Ilimi ya bunƙasa, ya ƙasaita, an samu abubuwa na ci gaba a wannan lokaci. Saboda haka malaman makaranta ana kula da su sosai rayuwarsu. Har yau aka zo aka kawo wani karatu da ake cewa UPE. UPE shine Universal Education, shi ma a duk Najeriya aka zo aka ce za a yi shi lokacin Gowon. Alhamdulillah, a wannan lokaci an yi ta rigingimu a ƙasar nan. Saboda a nan Najeriya, mu a arewacin Najeriya ta yanzu mai jihohi 19, karatu kyauta ne daga firamare har zuwa university. A wani ɓari na Najeriya kuma shi karatu ba kyauta ba ne, biya ake yi. Saboda aka fara tsara cewa ya kamata a yi yaji na malaman makaranta gaba ɗaya. Mu daga cikin arewacin Najeriya, a ƙarƙashin shugabanmu na wannan lokaci daga arewa da ake cewa Tambuwal, mutumin Sokoto ne, muka ce mu ba za mu shiga yaji ba. Muka je muka sadu da ministan communication na wannan lokaci, wannan ɗan jihar Kano ne, marigayi Murtala Muhammad, wanda ya shugaban ƙasa. Muka faɗa masa, ya ce mana zai ga shugaban ƙasa, mu tafi gobe mu dawo. Da muka koma ya ce mana kar mu damu, je mu buɗe rediyo ƙarfe 1 za mu ji abin da gwamnati za ta ce. Shugaban ƙasa zai tafi Sokoto, amma mu buɗe rediyo ƙarfe 1, labaran da ake na ga Lagos za mu ji me zai auku. To muna nan muka, tunda muna so mu ji, muka buɗe rediyo. Rediyon ma ta wannan lokacin mai gwafa ce. Muka ji shugaban ƙasa ya sauka a Sokoto. Yan jarida sun tambaye shi me muke ake ciki, mun ji malaman makaranta su yaji, ya ce shi duk karatu ma mai da shi kyauta, inda UPE. To alhamdulillah, ina cikin waɗanda gwamnatin Kano ta sa muka ɗau malaman makaranta, saboda babu a Kano, muka ɗaɗɗauko su da kowane ɓari a ƙasar nan, aka kawo su suka ci gaba da koyarwa. Ana wannan sai aka zo aka ce za a yi local government reform 1976. An kawo za a gyara ƙananan hukumomi. Sai aka zo aka sake cewa ni zan koma garinmu Dutse kenan in shugaban ƙaramar hukuma. Na ɗan daddage, amma manyanmu suka ce dole in tafi. Shine na karɓa na je na yi shugaban ƙaramar hukuma a Dutse da take jihar Jigawa a yanzu. Na yi shugaban ƙaramar hukuma a lokacin wannan garin da Dutse yake yanzu, inda take hedikwatar jihar Jigawa, babu gida ko ɗaya. Ni na kafa garin, ni ne kafa garin da ya gidaje guda 3,000, na auna su, na yi. A halin yanzu alhamdulillahi, bayan local government headquarter, wurin ya zama headquarter jiha, tana cikin manyan garuruwa na Najeriya guda 36 in ka haɗa da Abuja. A wannan a cikin abubuwan da na yi kenan a wannan lokaci.
Ana wannan har yau sai siyasa ta faɗo, sai muka shiga jam'iyyar Shehu Shagari. Amma kafin lokacin na yi wata jam'iyyar siyasa, na yi wata jam'iyya da ake cewa NEPU, ƙarƙashin Malam Aminu Kano, Allah gafarta masa, ina da kati da ya ban ya sa hannu. Aka zo rigimar Kano ta 1963 wadda aka tuɓe sarkin Kano Sunusi na ɗaya, ita ma muka je muka kafa wata jam'iyya ta Kanawa, mutan Kano, wadda ake cewa KPP. To ana waɗannan abubuwa, shikenan sai a soja ya ce zai ba da mulki. Zai ba da mulki shi ne muka haɗu muka kafa wata jam'iyya da ake cewa NPN ƙarƙashin Shehu Shagari. To mun shige ta, an yi ta yaƙi, an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. A muka ci zaɓe a sama, amma a ƙasa ba mu ci zaɓe ba a jihohi. Wannan ta sa shi Shehu Shagari na cikin wanda ya naɗa, ya ce mu je mu tabbatar an yi asibitocin koyarwa a Najeriya, wadda ake cewa teaching hospitals.